Ka tsaya ka kalli asirin yadda za ka karɓi, yadda za ka amshi abu a hannun mutum. Na rantse da Allah kowaye, kowaye, kowaye kake son ka karɓi wani abu a wajensa, kayi, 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 kayi ya baka bai baka ba. Ko mijinki ne kike son ya baki wani abu ko kuma ya baki wasu kuɗi, amma kin yi, kin yi, kin yi ya baki wannan kuɗaɗe bai baki ba, ko kuma kana son ubangidanka ya baka wata dama ko ya maida ka manaja a waje ko ya maida ka wani babba a cikin wuri. To wannan aiki ne wanda za ka amshi abu a hannun mutum nan take a cikin sauƙi. Duk taurin kan mutum wallahi sai ya baka. Eh, duk taurin kansa. Wannan aiki ne mujarrabi sadidan nan take cikin sauƙi muka gabatar da wani bawan Allah wanda yake a Nijar. Insha Allah rabbi muka gabatar masa kuma ya amshi abin da yake so ya amsa, jari ne kuma ya karɓa cikin aminci cikin sauƙi. Insha Allah rabbi kai ma ke ma ina bayani akan mutumin da yake so ya karɓi wani abu a hannun wani. Insha Allah rabbi kowaye nan take in dai kana mu'amala da shi ka san sunan shi, to magana ta ƙare. Har inda kake zai zo ya baka, ba ma sai ka je ka tambaye shi ba, har inda kake zai zo ya baka nan take a cikin sauƙi. Eh, insha Allah rabbi domin samun tabbaci aiki yadda ake gabatar da aiki kuma domin samun aiki kan lokaci. A kowane lokaci za a same mu idan aka yi mana magana nan take cikin sauƙi, sai a ɗauki namba a zo a yi mana magana a WhatsApp domin samun tabbaci ƙarin bayani nan take a cikin sauƙi. Masha Allah.